Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Ana cikin wannan tafiya ne a lokacin da rana ta take, sai Sarauniya Lasmira ta dubi Sunela ta yi gyaran murya, sannan ta kawo goron numfashi ta ajiye ta ce, "Ya Sunela, in yi miki wata tambaya mana idan ba za ki damu ba." Sunela ta ce, "Ina sauraron ki, faɗi tambayar ki." Lasmira ta ce, "A can baya lokacin da kika samu nasara a kan wannan aljana, a can birni na lokacin da na tambaye ki labarin rayuwarki, kin faɗa mini cewa babban burinki shine ki sadu da mutane ma'abota addinin Musulunci domin ɗaukar fansa akan wani azzalumin sarki. Shin jarumi Shamsuddin baya ɗaya daga cikin mutanen da kike nema ne?" Ko da ji wannan tambaya sai Sunaila ta yi murmushi. Duk da kasancewar fuskar tana rufe da rawani, sai da Lasmira ta ga alamun lotsewar kumatunta a lokacin da ta yi dariyar. Sannan ta dubi Lasmira ta ce, "Ya ‘yar uwata, ki sani cewa ba wai ina tantama game da Shamsuddin ba ne, tabbas yana daga cikin ma'abota addinin Musulunci da nake nema, sai dai ina so na kammala haɗa wasu hujjoji ne, sannan na karɓi addininsa." Ko da ji wannan jawabi daga bakin Sunaila, sai Lasmira ta gyaɗa kai sannan ta buɗi baki a karo na uku. Ta fara da wannan tattaunawa ta ce, "Amma kina ganin Ubangijin Shamsuddin ba shi ne abin dogaro ba kuwa? Ki duba fa ki ga yadda ya samu nasara a kansu aljani Hurfalabarus da uban maridai wanda Boka da Yubulbarmas ya gaza kare mu." Kurji wannan batu daga bakin Lasmirat sai Sunaila ta ce, "Tabbas duk abin da kika faɗa akan Shamsuddin haka ne, har ma ya wuce haka ma. Inda a ce kin karanta tarihin rayuwar jarumi Hilal da irin nasarar da ya samu a rayuwarsa da ke ƙunshe a cikin littafin Ƙarshen Zalunci, da za ki tabbatar da cewar girma da sha'anin ma'abota addinin Musulunci ya wuce da ake tsammani." Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Lasmira ta ajiye zuciya. Sannan ta kawo goron numfashi ta ajiye ta ce, "To idan kuwa har haka ne, abin da Shamsuddin ya yi a baya ba komai ba ne face sharar fage, domin masifar da ke gabanmu ya fi na baya yawa." Tafiyar kwanaki 40 aka yi aka iso kogon Garul Barzahu inda kubar Miftahur Daryal take. Sai da Shamsuddin ya sha gwagwarmaya da ƙyar da taimakon Ubangijin halitta ya samu nasarar kashe miyagun halitta kuma ya samu nasarar ɗauko kubar Miftahur Daryal. Hakika su Sarauniya Lasmirat sun ga iko da ƙudurar Ubangiji a wannan rana. Bayan kwanaki 2 sai aka sake ci gaba da tafiya domin isa gidan Boka Daryalu domin a ebo ruwan ƙoramarsa. Yayin da aka iso cikin ƙoramar sai aka tarar tana ɗauke da wasu irin halittu masu ɗauke da fuka-fuki irin na jemagu, suna da kawuna irin na bil'adama, suna wani irin gurnani mai sanya firgici da ban tsoro. Nan fa aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar firgici da ban tsoro. Ya zamana cewa kowa ya gane kuransa sai da aka wuni cir ana artabu babu sassauci. Sannan aka samu nasarar hallaka halittun, amma kowa ya samu manyan raunuka a jikin. Nan fa ya zamana cewa tsananin azabar da su Lasmirat suka sha ta sa jikinsu ya yi sanyi, kuma gwiwoyinsu suka yi sanyi. Dukkaninsu suka yi nadamar yin wannan tafiyar domin nadamar yin wannan tafiya. Bisa wannan dalili ne ya sanya dukkaninsu suka yanke shawarar karɓar addinin Musulunci. Bayan sun karɓi kalmar shahada ne a wajen Shamsuddin, sai Shamsuddin ya bayyana wa Sarauniya Lasmira cewa dukkanin bayanin da Boka da Yubulbarmas ya yi mata aiki ne na bokaye, ma'ana sihiri. Shi kuma sihiri ƙarya ne. Saboda haka imani da ta yi da Ubangijin Musulunci zai biya mata dukkan bukatunta da kuma muradinta ya cika na samun ɗaukaka a duniya da ma tsawon rayuwa. A sannan ne Sunaila ta cire rawanin da ke kanta, fuskarta ta bayyana a fili ƙarara. Sada kuwa ya yi arba da fuskar Sunaila sai mamaki ya kama shi. Yaslar kuwa bai san sa'ad da ya ruga zuwa inda take ba, ya ƙura mata ido, hawaye na zuba daga fuskarsa. Nan take ita ma Sunaila ƙwalla ta zubo mata.
Ba komai ne ya sanya hakan ba sai domin a yanzu ne Yaslir ya tabbatar da zarginsa cewa Sunaila ita ce masoyiyarsa Gimbiya Salimat. Kawai sai suka rungume juna cikin matuƙar farin ciki mara misaltuwa haɗe da shauƙin juna. Ana cikin wannan hali ne sai kawai aka yi arba da Boka da Bulbarmas ya bayyana tsulum. Hannunsa riƙe da wata zabgegiyar takwabi ta haske mai matuƙar kyau. Ba wata bace takwabin ba face takwabin ɗaukaka. Abin da ba su sani ba shine a lokacin da ya ji dukkansu sun karɓi addinin Musulunci, sai baki idanunsu ya ɓace, ya je ya haɗa kai da Sarki Hamras mai gidansu Aljani Rufin Labaros da tsohuwa Zahira wacce Sarki Hamras ya shiga gidanta a cikin wannan daji a lokacin da ya fito farautar Shamsuddin. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin su Shamsuddin da su Boka da Yubul Barmas. A lokaci guda Boka da Yubul Barmas, Sarki Hamras, tsohuwa Zahira suka yi gugan kura suka afka wa su Shamsuddin da azababben yaƙi mai matuƙar firgici da tashin hankali. Da ƙyar Shamsuddin ya hallaka su duka bisa taimakon Ubangiji, dukkansu suka yi mutuwar wulakanci. Tabbas da a ce mutum yana nan wajen ya ga yadda gawar Boka da Bulbarmas ta wulaƙanta, dole ne takaici ya kama sa bisa ganin yadda duk wahalar da Boka da Bulbarmas ya sha a baya gashi ta tashi a banza, ya yi mutuwar asara. Tabbas rayuwar kafiri wahala ce kuma asara ce, amma Shamsuddin ya sha wahala tamkar ransa zai fita. Kursu aljani Hurfulabaros suka ga abin da ya faru da mai gidansu Sarki Hamras da kuma irin abubuwan al'ajabin da Shamsuddin ya yi. Sai nan take suka bayar da gaskiya da Ubangiji, suka amshi kalmar shahada. Ba tare da ɓata lokaci ba, jarumi Shamsuddin ya ɗauki takwabin ɗaukaka ya tofa mata ayatul kursiyu. Take takwabin ta canja launi, kuma rubutun sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ke jikin takwabin suka fito rau. Shamsuddin ya dubi su Lasmira ta ce, "Wannan sunaye su ne suka ba wa su Boka da Bulbarmas nasara a kaina har na sha baƙar wahala. Haka duk wanda ya riƙo da kamun ƙafa da mai suna wato Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam zai samu nasara a komai nasa, ko da kuwa kafiri ne, Allah zai jinkirta masa na wani ɗan lokaci kafin ya kama shi." Ko da jin wannan jawabi daga bakin Shamsuddin, sai kowa ya sake jin ƙaunar shugaban halitta ta ɗarsu a zuciyarsa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, su aljani Huzumal suka sake ɗaukar su Shamsuddin suka nufi hanyar da za ta kai su birnin Misra. Bisa mamaki a wannan lokaci sai su Huzumal suka ga cewa ƙarfin gudun nasu ya ƙaru ainun. Abin da ba su sani ba shine sirrin hasken musulunci ne a tare da su ya ba su ƙarfin gudun. Tsawon kwanaki aka yi aka sauka. A wani lokaci bisa taimakon Ubangijin halitta aka iso birnin Misra. Nan fa Waziri Ukashat da jama'ar birninsa suka fito tare su sarauniya Lasmirat da tawagarta. Bayan an sauke su, an haɗa liyafar abinci da abin shaye-shaye nau'i daban-daban. Take kowa ya shiga kimtsa cikinsa, ana fira cikin nishaɗi. Su masu aljani Huzumal sai aka kawo masu tasu liyafar bisa waɗansu manyan tukwane da ke ɗauke da farfesun naman raƙuma da shanu. Nan take suka fara tanɗar baki suna rabka loma. Al'amarin da ya sanya har dariya ta suɓuce wa Silir da Sunaila kenan bisa ganin aljanu na yin kalaci. Bayan kowa ya samu nutsuwa ne Waziri Ukashat ya kwashe labarin abin da ya faru bayan tafiyar Lasmirat. Ya zayyane wa Lasmirat daga farko har ƙarshe da abin da ya faru tsakaninsu da wannan dodo da ya bayyana a fada. Ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma Lasmirat ta shiga bawa jama'a labarin tafiyarsu da abin da ya faru tsakaninsu da Shamsuddin da abubuwan al'ajabin da ya nuna. Sa'ad da jama'a suka ji wannan labari sai suka cika da ninkin al'ajabi kuma suka ce, "Tabbas mun yi imani da Ubangijin jarumi Shamsuddin." Take sarauniya ta biya kalmar shahada. Dubbannin miliyoyin jama'arta suka amsa. Sai da aka kwana 10 Shamsuddin na koyar da jama'a yadda ake gudanar da ibada, kuma yana jinyar raunukan da ke jikinsa. Sannan aka shiga shagalin bikin auren sarauniya Lasmirat da Shamsuddin Yaslir da Sunaila. Baƙi daga sassan duniya sun halarci taron bikin. Aka yi shagalin da ba a taɓa yin kamarsa ba. Tun daga wannan rana hasken musulunci ya mamaye ko'ina. Arzikin birnin Misra ya ƙara bunƙasa. Bisa dole sarakunan da ke nahiyar suka dinga zuwa da kansu suna karɓar addinin musulunci. Jarumi Shamsuddin ya zamo sabon sarki a birnin Misra. Jarumi Yaslir ya zamo shugaban majalisar sarki. Musulunci ya ci gaba da bunƙasa. Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Takwabin Ɗaukaka, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farko har ƙarshe. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa, Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abuta sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har izuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma ina yi wa ɗaukacin musulmi barka da zuwan watan azumin Ramadan. Allah ya ba mu albarkar da ke cikinsa, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Sannan kuma ina sanar da masu sauraro cewa ba za mu samu damar kawo muku littafi a cikin watan azumi ba. Amma insha Allahu a ranar sallah za mu zo muku da sabon littafi kuma ƙasaitacce wanda zai zo muku a matsayin barka da sallah. In Allah ya yarda, kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai kun wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.